Masu sauraro, sararin samaniyar Rasha da Ukraine ya rikide ya koma fagen daga, inda ruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuka sama da guda 600 suka girgiza ƙasashen guda biyu. Wannan ya faru ne a wani gagarumin sabon salo na ruwan bama-bamai da asarar rayuka. Amma sai dai masu sauraro, yayin da wasu ke fafatawa domin rusa biranensu, wani kamfani mai suna Real Estate and General Enterprises ya kawo muku yadda za ku gina ku kuma naku biranen. Kamfanin ya kawo muku wata sabuwar dama ta mallakar fili a sabuwar Abuja Estate da ke Langel DDD a Kano kusa da Janguza. Ba kuma kwa buƙatar miliyoyin kuɗi a cikin aljihunku kafin ku fara mallakar fili a wannan kamfani. Kuna buƙatar 200,000 ne kacal domin mallakar filin da ya kai 40 by 40, daga baya kuma ku dinga cika dubu ɗari ɗari tsawon watanni 27. Sannan za ku iya mallakar filin da ya kai 20 by 40 da ₦100,000 kacal deposit, sannan daga baya ku riƙa biyan ₦50,000 50 a tsawon watanni 27. Wannan wata kyakkyawar dama ce da bai kamata ku bari ta wuce ku ba. Domin mallakar naku a yanzu, za ku iya kiran waɗannan lambobin domin yin booking. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, daga tsakiyar Kiev har zuwa bayan garin Moscow, sararin samaniya ne ya zama babban fagen gwabza yaƙi. Yaƙin da ba sojoji ba ne suke farwa juna a fagen daga, sai dai wasu ƙwararru ne suke zaune suna kallon na'urori suna sarrafa jirage marasa matuƙa daga ɗaruruwan miloli. A yanzu masu sauraro, muna shaida wani yanayin yadda yaƙi ya shiga wani sabon salo mai matuƙar ɗaukar hankali sannan mai matuƙar halakarwa a lokaci guda. A yanzu hare-haren sun haɗa da na fasahohin sadarwa, makamai masu linzami da na'urori masu sarrafa kansu da suka zama ruwan dare na rayuwarmu ta yau da kullum a cikin wannan shekara ta 2026. Kuma girma da tsananin waɗannan hare-haren saman ya kai wani matsayin da ba taɓa ganin irinsa ba. A wani hari da ake kallon a matsayin ɗaya daga cikin manyan hare-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine tun farkon wannan shekarar, jami'an ƙasar Rasha sun ba da rahoton cewa wani garken jiragen yaƙi marasa matuƙa sun nufo yankin garin Moscow. A cewar jami'an, an harbo jirage marasa matuƙan guda 620 zuwa cikin ƙasar Rasha, wanda nan take aka fara ganin sakamakon wannan hari a ƙasa. Gidaje da gine-gine da dama suka lalace, kuma aka rawaito cewa mutane da dama sun jikkata yayin da wannan gagarumin hari ke gudana. A matsayin martani, Rasha ta ƙaddamar da nata tsarin kariyar makamai masu linzami daban-daban, inda aka yi amfani da makaman daƙile fasahar sadarwa da tsarin kariya na harbo jiragen sama da kuma kai hare-haren ramuwar gayya kai tsaye kan rassan da ke sarrafa jiragen Ukraine. Alƙaluman da ke fitowa daga Moscow sun nuna wani abin firgitarwa game da yawan hare-haren. Cikin awanni 24 kacal, dakarun tsaron Rasha suka ce sun daƙile hare-haren sama na Ukraine sama da guda 220. Ire-iren makaman da aka daƙile a cewar Moscow sun haɗa da jirage marasa matuƙa masu fuka-fukai guda 124, manyan jirage masu karkata guda 190, rokoki na HIMARS guda biyu da wasu bamabamai guda biyu masu cin gashin kansu. Wanda wannan ta zama wata gagarumar nasara ce ta fuskar tsaro ga dakarun harbo jiragen saman Rasha. Sannan wannan ya sake fito da wata babbar barazana a fili: yaƙin ya wuce iyakar ƙasar Ukraine kawai. Amma kamar yadda tarihi ya sha nunawa a wannan rikicin, a duk lokacin da aka yi wani gagarumin hari, ana mayar da mummunan martani da ya fi shi ƙarfi. Bayan harin jiragen saman Ukraine ɗin, Moscow ta saki wani ruwan bama-bamai masu halakarwa a faɗin Ukraine. An kai harin ramuwar gayya ne ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa guda 168 da makamai masu linzami guda 44. Sannan Moscow ta yi ikirarin cewa waɗannan hare-hare sun yi nasarar rushe masana'antun ƙera jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami na Ukraine, wanda hakan ya nuna wani yunƙuri na karya lagon asalin cibiyoyi da ke ba wa Ukraine damar kai hare-hare kan babban birnin ƙasar Rasha. Sai dai su ma dakarun saman sojan Ukraine sun tsaya tsayin daka wajen kare babban birnin da kuma kewayensa. Sun bayar da rahoton cewa sun yi nasarar harbo jirage marasa matuka guda 146 da kuma makamai masu linzami guda 39 daga cikin waɗanda aka harbo musu. Amma ba duka suka samu damar dakatarwa ba. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Rasha da ƙara tsananta amfani da manyan makaman roka, wato ballistic missile, bayan wani harin da Rasha ta kai da daddare wanda ya kashe mutane aƙalla mutum 13 da kuma jikkata wasu mutum 40. Yayin da ita kuma Moscow kuma ke ƙara zuba jari A fannin manyan bama-bamai da kuma makaman da saurinsu ya zarce na sauti. Wanda yanzu haka, masu sauraro, sojojin Ukraine sun ce jiragen su marasa matuka da kuma mutum-mutumin yaƙi, wato ground robot, su ne ke gudanar da ayyukan fafatawa a fagen daga. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ba da rahoto a watan Yuli cewa kusan kashi 90 cikin 100 na wuraren da ake aunawa a yanzu ta hanyar jirage marasa matuka ake halaka su. Sauke sojoji daga sama ta amfani da lema, wato parachute, a yanzu baya yiwuwa. Dalili kuma shine makaman abokan gaba na iya daƙile su cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai a gefe guda, masu sauraro, Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi guda 300 daga kowanne ɓangare. Zelensky ya ce sojojin Ukraine guda 303 ne suka koma gida, har da waɗanda suka kare birnin Mariupol da kuma dakarun da aka kamo a yankuna bakwai daban-daban na fagen daga. Ma'aikatar tsaron Rasha ma ta tabbatar da cewa an kawo mata sojojinta guda 103. Sannan waɗannan fursunoni na Rasha an zarce da su ƙasar Belarus domin samun kyakkyawar lafiya da kulawa kafin su koma gida. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta ce ta shiga tsakani wajen tabbatar da wannan musayar, wanda wannan musayar fursunoni na ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasashen guda biyu suka ci gaba da aiki a kan shi, ko da a ce ba sosai ba. Moscow ta fara ƙaddamar da wannan cikakken yaƙin nata ne a watan Fabrairun shekarar 2022. Amma har izuwa yanzu ba a ga wata gagarumar alamar kawo ƙarshensa ba. Tattaunawar neman zaman lafiya ta tsaya cak, babu wani babban sauyi a fagen daga. Yayin da a gefe guda kuma kowanne ɓangare ke ƙara dogara da makaman da ke kai hari daga nesa domin auna wuraren da ke da nisa a fagen dagar. Kuma asarar rayuka da wannan yaƙi ya jawo a fili yake, duba da yadda dukkan ɓangarori biyun suke ci gaba da amfani da bama-bamai da jirage marasa matuƙa fiye da kowane lokaci. Fararen hula na ci gaba da shiga tsaka mai wuya. Ku ɗan saurari wannan. Jiniyar faɗakarwa gami da harin sama tana fara ƙara yayin da muke barci. Daga nan ba da jimawa ba sai mu ji bama-bamai sun fara tashi a ko'ina. Haka muke jin ƙarar tagogi na fashewa ta ko'ina. A yanzu haka da nake magana ma muna tsaye muna jira ne. Ba mu da inda za mu je, ba mu san me zai faru ba. Kuma a halin yanzu, masu sauraro, tattaunawar neman zaman lafiya ta shiga garari tsakanin ƙasashen biyu. Dukkan ɓangarori biyun sun mai da yaƙin nasu sararin samaniya. Daga Kiev har zuwa Moscow, sararin samaniya ce kawai ke shakar hayakin bamamai da makamai masu linzami da ke ratsawa a kowane lokaci. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau, dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa, idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa, sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango, ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa. Ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa Baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk second ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kaka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device na. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.